محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من شاد شهوده.
Malam, a madadin masu sauraro muna farawa da yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu.
Cikin ɗorawa da kawo muku bayanai a game da hanyoyin da ake bi wajen tabbatar da sakin aure, yau insha Allah a wannan shirin malam zai bayyana mana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi wajen tabbatar da sakin, wato shine yin saki a rubuce. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Mun gabatar da bayani da matsaloli sama da 40 ƙarƙashin saki da lafazi, wanda ya shafi lafazin kai tsaye da kuma lafazi na ɓoye, wato wanda zai iya ɗaukan ma'anar saki ko ba saki ba, da kuma saki ta hanyar haramta mace da sauran abubuwa da muka gabatar wanda suka shafi wannan. Kuma ƙarƙashin wannan muka kawo irin yadda Bahaushe ke amfani da lafazin saki kai tsaye da kuma kalmomin da suna iya ɗaukan ma'anar saki ko daidai da saki. Wanda muka ce akwai zambo, akwai habaici, akwai zagi, akwai shagube, akwai bakar magana, akwai zaurance, akwai barkwance, akwai jirwaye mai kama da wanka, akwai gugar zana, akwai ba'a. Waɗannan duk a kiyaye kada a yi amfani da lafazin saki ta ƙarƙashin waɗannan abubuwa, wanda yana iya afkuwa a yi saki ko kuma a yi shi kai tsaye ko ba kai tsaye ba. To yanzu kashi na biyu da za mu shiga ƙarƙashin saki dai shine saki a rubuce. Idan mutum baya nan, yana waje ko yana ɗaki ko yana wani guri ko ya yi tafiya ko ya balaguro ko ya hijira, ya rubuto wa matarsa takarda ya ce ya sake ta. Kuma aka tabbatar wannan takarda rubutunsa ce, kuma ya cika sharaɗin nan guda huɗu da suka gabata, cewa mai hankali ne, balagagge ne, ya yi nufin sakin, kuma ya yi da zaɓinsa da san ransa, ba wani ne ya barazana ko ya firgita shi ko ya razana shi ko ya tsorata shi ko ya niyyar lahanta shi ko kashe shi ba ya sa ya faɗi hakan. To wannan saki ya yiwu a wajen mafi yawan malamai, daga cikinsu akwai Imamuna Maliku da sauran manyan malamai, Allah saka musu da alheri.
Amin, amin.
Madogararsa akan wannan shine hadisin Fadimatu binti Qais, yar uwar Dahhaku bin Qais, wanda wannan sahabiya tana auren wani mutum da ake kiransa Abu Amr bin Hafs, sai ya aiko mata da takarda a rubuce ya sake ta. Saki kuma na cikon uku ne na ƙarshe. Baya nan, ya aiko mata da wakilinsa da ɗan buhu an zubo sha'ir a ciki, a matsayin wannan shine mutu'atul dalaki. Sai ya ce mata, wallahi baki da komai a kanmu sai iya wannan ɗan abin da na baki na hatsi. Sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gaya masa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu ciyarwa a kanki, babu gurin kwana. Ma'ana tun da cikon sakin na uku ne ba sa ran kome, to ba zai ciyar da ke ba, zai baki gurin kwana ba. Sai dai wannan mutu'atul dalaki din. To shine sai ya ce ki tafi gidan Ummu Sharikin, ki je ki yi idda a can. Hatta kama hanya sai ya ce dawo. Ita Ummu Sharikin mace ce mawadaciya wacce take yin abinci ana cika a gidanta ana cin abinci. So in kin je can za a takura miki wajen cire hijabinki da sauransu. Ki tafi gidan Abdullahi bin Ummu Maktum, shi makaho ne, in kina zaune a gidansa ko da ma kin cire hijabinki ba zai ganki ba. Kuma ya ce in kin gama idda kada ki yi aure sai na sani. Bayan ta gama idda masu neman aure suka fito. Dama an ka saki kuma wani yana so. A cikinsa akwai Mu'awiyah ɗan Abi Sufyan, akwai kuma Abu Jahami, har da Abdurrahman bin Auf ma. Akwai kuma Usama bin Zaid. Kaga angwaye huɗu sun fito lokaci guda, kowa yana so ya zama ango. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to shi Mu'awiya A lokacin talaka ne, ba shi da kuɗi. Shi kuma Abu Jahamin yana dukan matarsa, irin masu dukan iyali ɗin nan ne. Wani sai ya zage iya ƙarfinsa ya ta naushin matarsa. Ya ce to kada ki auri mai duka, kada ki auri matsiyaci. Sai ce ta auri Usama. Shi Usama kuma baƙi ne, ɗan Zaidu bin Haritha ne, sahabin nan da aka ambaci sunansa Alƙur'ani. To shi Usama ɗansa ne, kuma mahaifiyarsa ita ce Ummu Aiman Albarakatul Habashiya, bai wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gada daga wajen mahaifinsa, shine haɗa su aure da Zaidu bin Haritha. Shi kuma Zaidu bin Haritha yaron gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa da suka haifi ɗa sai manzon Allah yake ƙaunar ɗan, amma ya nema masa auren ita wannan a bazawara Fatimatu binti Qais. To kun ga anan hujja a cikin wannan hadisi shine yadda aka turo mata wakili da rubutu cewa an sake ta. Kaga kenan saki zai iya zama wato da rubutu, kamar da ya hadisin Muslim mai lamba ta 1480 da kuma ruwayan Abu Dauda mai lamba ta 2284. To sannan abu na biyu, Imamu Zuhuri ya ce wanda ya rubuta wa matarsa ya sake ta, to saki ya afku da wannan rubutun. In ma ya yi inkarin wannan rubutun, to sai dai a rantsar da shi. Idan ya ce ba shi ya rubuto ba, to sai a ce ka rantse da Allah ba kai ka rubuto ba. In ya rantse da Allah shi kenan, takarda ta tashi a banza. Tun da ba wata shaida sai takardar. To wannan yana nan a cikin wato Musannaf na Abdulrazaki, shi ya hakaito wannan daga Imam Zuhuri. Haka nan magana ta uku a rawaito daga Malam Hassan al-Basari bisa wani mutum da ya rubuta wa matarsa ya sake ta. Ya yi rubutun kuma sai ya goge kafin ya furta ko ya aika mata takardar. To aka tambaye shi cewa to me hukuncin wannan? Sai ya ce wannan ba komai bane. Dama in ya ga dama ya zartar da sakin shine ya miƙa mata takardar. Ko ya bata ya faɗa mata. Ka san wani zai bada takardar kuma ya faɗa.
Faɗa da baki ba?
To wani kuma ajiyewa yayi. Da ya rubuta takardar sai ya ajiye, sai matar ta ɗauka ta karanta. Shikenan kawai ta kwashe kayanta sai ta tafi gida. Ya zo ta raba iyali. Me ya faru? Ta ce ai na ga takarda ka rubuta ka sake ni. Ice a'a, na rubuta wannan takarda ne in kika duba date ɗin a can baya. Lokacin da kika ɓata min rai ina niyyar zan baki. To kuma da muka shirya shine na ajiye takardar ban baki ba. Saboda haka tunda ba ni na baki ba, ɗauka kika yi, to saki bai yi ba.
Haka ne.
Aka zo kuwa aka sami muka ce to ya fi ki gaskiya, domin akwai bambanci tsakanin rubuta takarda da kuma bambanci tsakanin zartar da abin da aka rubuta. Mutum zai iya rubuta takardarsa ya naɗe. Ta ce to ai a kan tebur ta gani. Ni ce ai to kan tebur ai dai ba baki ya ba ko? Ta ce eh, ke kika ɗauka ai to ai yanzu ba za ki ɗauki saki da kanki ba. Tunda dai bai baki ba sai an tambaye shi takardan nan da ka rubuta ka ajiye matarka ta ɗauka, kana nufin ka sake ta? Ya ce a'a, ai na ma rubuta ne ina koyar rubutu. Ko kuma a'a, na rubuta da niyan zan bata sai kuma na fasa. Saboda haka tunda ban bata ba kaga saki bai yi ba.
Amma akramakallah, mu yanzu ana cewa wai idan mutum ya rubuta takardar, ita matar sai ta kaiwa waliyinta tukuna, wanda kuma ma wai idan ta tafi kafin ta kai in ya bi ta a guje ya ƙwace ya yaga ma wai shikenan sakin bai ba.
A'a, idan dai ya je hannunta ta saku. Idan ya ba wani ya kai ne inda za ta yi amfani, ya ba wani ya kai ya tafi sai bi shi da gudu ya karɓe iyayya ga. To kaga nan ba a samu ittisal ba, wato ba a samu communication ba, a samu isuwar saƙon ga wacce abin ya shafa ba. Ai ita matar dama ita ake so a sanarwa an sake ta a rubuce ko da baki.
Ba sai lalle ta kai gida ba.
In ta kai gida shaida ne ai, ta riga ta saku ai. Ba sai takarda ta kai gida sannan saki yake yiwa ba. Idan mutum ya rubuta takarda ya ba matarsa to ta saku in ta karɓa. Amma idan ya rubuta wa matarsa takarda sai ya fasa, ko ya ba wani ya kai mata ya bi wancan ya ƙwace, shi din ya ƙwace, to a nan ne bata saku ba. Amma yanzu kaga yadda abin da ake yi, mutum ya rubuta takarda ya ba mace, sai abokansa su ƙwace su yaga su ce koma. Ko wani malami a unguwar ya karɓe, ko abokansa, ko babansa ya karɓe, ko wansa, ko ragowar matan ma su taru su, ko 'ya'yanta ma su karɓe su yaga.
A ce ta koma.
Ya ce ta koma, saboda wai saƙon bai kai ga iyayenta ba. To ko ba iyayenta za a saka ba, ita za a saka. Saboda haka inda a ce wani ya ba ya kai mata, wanda zai kai ɗin aka ƙwace a hannunsa.
Bai kai mata ba.
Bai kai ba. To a nan ne Wato ake da magana, domin saƙo bai riga ya kai ma wacce aka saka ba, ana iya fasawa, ana iya janyewa, ana iya bashi haƙuri. Ko ya gama rubutun kace to ya haƙuri, ya fasa, ya yaga ko ya ajiye ma, duk a nan gurin bata sako ba. Shine ƙauli mafi rinjaye, cewa tunda ba a riga an zarta ba.
Akwai kuma lafazi ai da ake ita kanta mata in mutum zai bar sai ce ungwa takaddaki. So daga sanda ya ce ungwa takaddaki ɗin nan, bata buɗa ta ga abin da ke ciki ba, kawai kalmar ungwa takaddaki ya isa ya zama saki.
Ungwa takaddarki ba zai zama saki ba, domin akwai wani takarda da wata mata ta kawo mana da muka buɗe sai muka ga ba saki ya rubuta, tana ta kuka. Shi kuma a cikin takardar ya rubuta cewa wannan baiwa Allah mun samu saɓani da ita, ko muna yawan samun saɓani, da haka na rubuto wannan takarda ne domin ta zo gida a yi mata faɗa, kuma ni ma ina nan tafi. To amma da bata buɗe ba, sai kawai tun da dama dai an ba da takarda ba a san akwai takardar gargaɗi, akwai ta jan kunne.
sai ta ɗauka
Wata ma da ta ce sakanni, sai ce to bari rubuta miki. Sai rubuta ina ƙaunar ki ko ba zan iya sakin ki ba. Sai ya ninke ya ce in kai gida. Ita ma ta tafi da takarda gida tana ta abin nan, ai an sake ta da sauransu. Ta je ta miƙawa waliyanta da suka buɗe suka ƙyalƙyale dariya. To ki ai ba sakin ki ba. Kaga kenan ashe mutum zai iya rubuta takarda ba tare da ya zartar da ita ba, ko kuma rubuta takarda a ciki ba lafazin saki. Da haka sannan na huɗu shine an rubuto daga Malam Ibrahim Nakha'i, ya ce iza khatta ar-rajulu bi yadihi talaqa fa huwa talaqun. Idan mutum ya rubuta saki da hannunsa, to wannan saki din in ya miƙa mata saki ya yiwu. Shi ko Malam Hassan Basri ke cewa wani mutum ne ya rubuta matarsa, an Hasan Basri fi rajulin kataba bi talaqi imra'atihi thumma mahahu. Mutum ne ya rubuta ya saki matarsa, sai kuma ya share ko ya goge ko iyaga qabla an ya takallama. Qala ce laysa bi shay'in illa an yumdiyahu aw yatakallama bihi. Sai ya zartar da shi ko ya furta da baki sannan sakin ya yiwu. Malam Zuhuri kuma ya ce idza kataba ilaiha bi talaqiha faqad waqa'a at-talaqu alaiha fa in jahadaha ustuhlifa. Yace idan mutum ya rubuta wa matarsa takarda cewa ya sake ta, to sakar ya tabbata. Idan ya ce ba haka ba ne, to a rantsar da shi. Shi kuma Malam Hassan Basri ya ce fi rajulin kataba bi talaqi mar'atihi thumma mahahu qabla an yatakallama. Wato mutum ya rubuta wa matarsa takarda ya sake ta, sannan ya goge takardar kafin ya gaya mata ko kafin takardar ta kai gare ta, ya ce laisa bi shay'in, saki bai yiwu ba, illa an yumdiyahu aw yatakallama bihi, sai in ya zartar da wannan takarda ya miƙa mata ko kuma ya gaya mata da baki cewa na rubuta takarda na sake ki, don haka na sake ki. Nan ko takarda bata je ba, tunda kawai so yake dama ya haɗa tsakanin biyun, tsakanin furtawa da kuma rubutawa, wanda kaga Bahaushe shi mafi yawa in ya ba mace takardar ma sai ya gaya mata Da baki.
da baki ba.
Malam Ibrahim Nakha'i kuma ya ce idza khatta ar-rajulu bi yadihi talaqa fa huwa talaq. Mutum ya rubutu, suka ce li'anna al-kitabata hurufun yufhamu minha talaq, domin shi rubutu hurufa ne wanda ana iya fahimtar jumla wato a ciki da mufrad da sauran kalmomi da za a iya haɗa jumla mufida, wato shine mutum ya ce ya saki matarsa. To daga cikin wasu malamai, tunda har yanzu muna magana akan rubutu, suka ce daga cikin sharaɗin saki a rubuce shine ya zama rubutu ne da ake iya fahimta. Idan mutum ya kawo rubutu ko kuma ya sa wani wato ya rubutu, ya ce wani rubuta wa matata ka ce na sake ta. Shi ko mai rubutun sai ya rubuta cewa mijinki ya ce ki gyara halinki, in ba haka ba zai sake ki. Saboda haka ya je ka bata takarda. Shi a nan niyyarsa a rubuta mata saki, shi mai rubutu shi ya canza abin da mijin yake nufi. To saki ya yi a nan ko bai yi ba? To a nan malamai suka ce idan ta buɗe takarda ba ta ga saki a ciki ba, shi kuma alhali mijinta ya turo mata ne da niyyar saki, to saki bai yi ba. Dole sai ya zo ya sake jaddadawa. Domin buɗe ƙofar saki da malamai suka yi cewa komai saki, komai saki, na ce miki kaza saki, wannan yana daga cikin abin da yawaita mana saki a cikin al'umma. Duk wata kalma malamai su ce saki ce, komai saki ne, komai saki ne. To wannan yana cin abin da ya buɗe ƙofar Sake-saken aure suka yawa. Saboda aka tsuke ƙofar, aka bashi iya lafazin shari'a, aka daina faɗaɗa maganar saki da alfaz ɗin saki suka yawa, to wannan zai tsuke ƙofar sakin, kuma zai ƙara ilmantar da mutane cewa saki wani abu ne sananne kuma ɗan kaɗan wanda sai an yi amfani da shi sannan saki ya faru. Kaka suka ce idan mutum ya rubuta wa matarsa a rubuce a jikin takarda, ko kuma ya rubuta a jikin garu ko a ƙofar ɗakinta, ko rubutun nan da bairo ne ko da cak ne ko da gawayi ne ko da jagira ko ma da me ya rubuta. Sannan ita ko matar ko bata iya karanta ba, ta ba wani ta ce karanta mu. Tunda watar akan samu saɓani tsakanin mai rubutawa da mai karantawa. Wato shi mijin bai iya rubutu ba, sai ba wani ya ce rubuta mun na saki matata. Ya rubuta date komai, sai kuma ki rubuta saki, ya ce kawai yana miki gargaɗi, in baki bi zai sake ki. Sai aka kawo takardar, ita ko bata iya karatu ba, ya ce wani karanta mun, shi kuma mai karatun sai ya ce mijinki ya sake ki. To kaga takarda ta haɗa rigima. Ko kuma shi a can ya ce a rubuta mata gargaɗi, sai mai rubutu rubuta saki. Aka kawo ga saki a rubuce da umarninsa da komai, ce amma shi ba saki ba, ko kuma shi ɗaya ce a rubuta, aka rubuta uku ko biyu. To kaga anan an samu saɓani, dole kan miji za a koma. Sai a ce to ka rantse da girman Allah cewa wannan sakin da ka yi ba kana nufin ka yi mata saki ba ne, rubutun ne, mai rubutun ne ya kuskure, ka rantse da girman Allah. In ya rantse shi kenan. Haka nan idan kuma shi mai karatu ya zo ya karanta mata saki, alhalin a takardar ba saki ba ne, takardar ce za ta yi hukunci a nan, tunda an tabbatar miji ne ya rubuta amma ba saki yake nufi ba, mai karatu ne karanta mata saki, to a nan gurin ba ta saku ba, domin da takardar za a yi aiki.
Haka ne.
To akwai hanyoyi na zamani da suka zo yanzu waɗanda su ma ana yin saki ta hanyar su, kamar da muka gabatar, kamar fax. Mutum ya rubutu, ya scanning ɗin takarda, ya tura ta ta fax, ya turo matarsa cewa ya sake ta. To kaga idan an tabbatar cewa hakan ne, ba wani ne ya sojan gona ko ya amfani da ofis ɗinsa ya ɗauki takarda ya rubuta ba, shi ma ana iya zartar da wannan. Haka mutum ta intanet sai turo matarsa ya sake ta, ko ta email ya turo ya sake ta, ko ta Gmail, ko ma ta me, ko kuma suna tattaunawa ta Facebook sai rubuta mata saki, ko kuma suna tattaunawa ta Badoo ko ta Twitter, ko suna tattaunawa ta 2go da sauran hanyoyi dai da sababbi da masu zuwa ma nan gaba. Ko ma yanzu ma irin ta wato video call ɗin nan, suna kallon juna.
Skype.
Eh, Skype ko Viber ko menene, duka dai hanyoyi dai na zamani da suka zo, suna tattaunawa, gashi yana ganin ta, tana ganin sa, yana jin tana jin muryarsa, sai ya furta mata lafazin saki. To wannan duka za a ɗauke shi a matsayin saki yayi ko bai yi ba. To malamai suka ce saki yayi, amma da sharaɗi in an amince cewa wani ba zai iya shiga cikin wannan, wato sai a tambayi masana harkar kwamfuta da masana harkar intanet cewa zai iya yiwuwa wani ya shiga tsakani ya yi amfani da lafazin mijin, ko ya amfani da akawun ɗin mijin, ko ya amfani da muryar mijin ko hoton mijin. In an tabbatar haka zai yi kuma shi ya yi inkari, to ba za a sakar masa matarsa ba har sai tukuna an sami hujja na cewa wannan rubutun ko wannan abin da ya turo shi ya turo kuma nasa ne. Idan kuwa rubutu ne na typing, wanda ake typing, aka rubuto a takarda, tunda typing zai iya zama shi typing ba hannun wani bane.
Bugawa aka yi.
Bugawa aka yi. Aka ako bugaggiyar takarda. To wannan shi malamai suka ce saki ba zai yi da bugaggiyar takarda ba, tunda ba rubutunsa ba ne, har sai tukuna an tabbatar cewa mijinta ne ya aiko da wannan takardar, kuma babu sojan gona wajen rubuta takardar ko kuma sa hannun wani. Duk wani ana gina shi ne a bisa cewa a tabbatar da ingancin saki da sauransu. To idan mutum ya rubuta wa matarsa takarda cewa ya sake ta, sannan takardar nan bata iso ba sai bayan wata 3 ko bayan ta yi jini 3, sannan takarda ta zo. Sai aka duba date ɗin da ya rubuta a jikin takardar, aka ga ai tun ranar 1 ga watan 3 ya sake ta. Takarda bata zo ba sai 1 ga watan 7. Wato ta in yin jini duk wata ce, kaga ta yi jini 3 kenan. To wannan yaushe ne lokacin fara iddanta? Malamai suka ce ai ta gama idda.
Domin saki ana la'akari da ranar da aka yi shi, ba da ranar da saƙo ya iso zuwa ga wacce aka saka ba. Ranar da aka yi shi. Saboda haka idan saƙo ya jinkiri bai iso ba, to kawai ita ta riga ta fara idda ne daga lokacin da mijinta ya sake ta. To haka nan kuma idan ma mutuwa ne, haka ne. Mutum ya mutu, matarsa bata samu labari sai bayan wata 4 da kwana 10. Sannan to kaga ai rasuwar shine dalilin shiga iddar. Ya takabar. Kaga kenan ta shiga takaba ma ba tare da ta sani ba. Saboda haka in wata 4 da kwana 10 takardar ta iso ko labari ya iso, to ta riga ta gama wato idda. Ko kuma sai bayan wata 2, to yanzu wata 2 za ta yi da kwana 10. Tunda ba isowar labarin mutuwan ne ake fara yin hukuncin takaba da shi ba. Ana hukunci ne da ranar da ya mutu ko lokacin da ya mutu. To haka nan idan mutum ya aiko takarda zuwa ga mace, sai ta yi inkari ko shi ya yi inkari cewa ba shi aiko da wannan takarda ba, amma matar ta iya kawo shaida mutum ɗaya akan cewa shi ya rubuta ko rubutunsa ne, shaida ɗaya take da shi, to ya za a yi? Wannan ne aka rubuto da Malam Ibnu Qudama ya rubuta a cikin Muguni, juz'i na 7, shafi na 239, cewa an rubuto daga Imam Ahmad cewa wata mata littafi ko rubutu ko takarda ta zo daga wajen mijinta da rubutunsa da kuma ma sa hannunsa cewa ya sake ta. To sai ya ce ba za ta yi aure ba har sai an samu shaidu masu adalci sun tabbatar da wannan rubutun mijin ne, ko kuma sun tabbatar wannan saƙon shi ya turo da shi. Za ka ce to idan shi wanda ya ɗauko littafi, shi wanda ya kawo ɗin ya zama shi ne shaida, tunda ai an aiko takardar tare da mutum. Shi ko mutum ɗin kaga shi ma shaida ne, yanzu tana da shaida ɗaya ga kuma rubutu. Sai ce a'a, har sai mutum biyu sun ba da shaida. Ba za a ɗauki shaidar wanda ya kawo takardar ba. Shi kawo takardar kawai ɗan saƙo ne. Sai an samu wani shaida tare da shi. Domin rubutu ko takardu ba a tabbatar da haƙoƙin da suke kansu a kan wannan takardar sai an samu shaidu guda biyu. Tunda abin zai koma zuwa ga kuɗi, zai koma zuwa ga haƙoƙi masu dama, to sai an tabbatar da cewa akwai wannan kafin a yi wato hukunci da shi. To kaga kenan ashe wajibi ne mu kiyaye rubutu, mu dinga rubuta abin da ya dace. Kuma ko matarka ta takura ma, ta matsa maka, ta sa ka a gaba da cin mutunci da zagi, da akwai wacce za ta ce in ka isa kai ɗan halal ne ka sake ni. Akwai wanda ma ta ce wa mijinta, tunda babarka ta matsa sai ka sake ni, to sakanni ita ka zo ka sa ta a ɗakin in ka isa kai ɗan halal ne. Kuma ya sake ta kuma ta kama kuka. Ko mace ta ce lalle ita sai an sake ta, miji ya rasa inda zai sa kansa, wata ma ta kama ta yayyaga masa riga. Akwai wacce ma ta ɗauko wuƙa ta ce in bai sake ta za ta kashe kanta, sai ya ce ya sake ta. To kaga a nan bata saku ba, domin bai sake ta da yardarsa da amincewarsa ba. To haka nan wacce ta kama cin mutuncinsa da yaga riga da cin mutunci da ihu makota suna ji, ta ce sai an sake ta. To wannan shi ma ba a bashi dama ya yi saki da yancinsa ba. Akwai an fahimci an takura shi ne, saboda haka wannan sakin shi ma malamai suna ga wato bai yi ba. To haka nan kuma idan mutum ya rubuta takarda ya ba mace, kamar da muka yi bayani, ita in ta karɓa saki ya yiwu. To amma in ya miƙa mata ta ƙi karɓa fa, ya ce ungo, ta ƙi karɓa. To wasu malamai a nan sun ce ai dama ba sai ta karɓi saki sannan saki ya yiwu ba. Idan mutum ya ce saki matarsa, ba sai ta ce to na yadda na saku sannan saki ya yiwu ba.
Amma bata buɗa ta ga kuma abin da aka rubuta ba.
Yawwa, idan ya ce ungo takardar ki na sake ki, sai ta ƙi karɓa. To a nan ne saɓanin yake. Ai kaga ya faɗa da baki kuma ya rubuta. Saboda haka a nan ko ta karɓi takarda ko bata karɓa ba, saki ya yiwu. Amma inda ya miƙa mata takarda ya shiru har ta karɓa sai ya dawo ya fizge. To a nan bata saku ba. Dalili bata ga me a ciki ba.
Haka ne.
Amma idan ya bata takarda ta buɗe ta karanta ta ga saki, daga baya ce ya janye, to bai janye ba. Ko ya bata takarda da saki sai wani ya karɓe a hanya kafin ta je gida, to shi ma ba isar takardar gida ne saki ba. Isarsa gida kafa shaidu ne, amma ba shi ne saki ba.
Masha Allah.
Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، بالذكر وآياته، من رفع راياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، من سجد سجوده، من شاد شهوده، من وفى بعهوده، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر بكاساته، من